Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Waɗannan ƙwayoyi da allurai da kuke gani ba famasi ba ne ko kuma chemist. Ofis ne na 'yan sanda na antidaba. Biyo bayan wato ƙudurin sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, na maganin duk wasu ɓata gari a jihar Kano, musamman masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma harka ta daba a jihar Kano. Ubangiji Allah ya bamu nasara, 'yan sandanmu na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba SP Bashir Musa Gwadabe, mun samu nasarar kama wannan magidanci tare da waɗannan ƙwayoyi da kuke gani, wanda a bayanan da muka samu ya daɗe yana sai da wannan ƙwayoyi ga matasa, wanda kuma yawancin su ɓata gari ne, daga ɓarayi sai 'yan fashi da makami, wanda dai Allah ya bamu nasara gashi ya zo hannu, wanda kusan yadda ake bamu labari wai shi ai ya gagari hukuma ne ma ba zai kamu ba. To yanzu dai gashi za ku ji daga bakinsa. Malam, tashi tsaye. Me sunanka?
Sunusi Abdu.
Shekarunka nawa?
40.
A ina kake da zama?
Ajingi.
To me sana'anka?
A koyarwa nake yi.
To wannan ƙwayoyi da suke gabanka, ya kake da su?
Sayarwa nake yi.
Na waye?
A wane?
To ɗauki ka nuna mana kowace da sunanta.
Wannan allura ce.
Ya sunanta?
Fituin.
Na?
Fituin.
Me ake da ita?
Allura ake da ita.
Alluran me?
Allura haka masu sikila ko haka dai mutum ya yi zai ji ƙarfin jikinsa.
To sai me kuma?
Sai wannan.
Ita kuma mece ce?
Exol 5.
Exol 5.
Ita ma ana sha ne don ƙarfin jiki ko kuma a sha a bugu.
A sha a bugu. Sai wace?
Sai diazepam.
Ita kuma fa?
Ita ma ana sha ne don a ji slow ɗin jiki.
Na?
Ana sha ne don a ji laushin jiki haka.
Me laushin jiki?
Idan jikin mutum bai da ƙwari, in ya sha zai ji laushi haka.
To in sun sha me suke sa ake kenan?
Na?
Na menene kenan waɗannan gaba ɗayansu?
Wane na bugarwa ne gaba ɗaya.
Na'am?
Na bugarwa.
To kana da chemist ne?
Ban da chemist.
Kana da pharmacy?
Ban da.
Kai likita ne? To wannan abubuwa da kake siyarwa, ka kai kimanin shekaru nawa kana siyarwa?
10.
Na'am?
10.
To kai yanzu wani abin da kake daidai ne?
Ba daidai bane. Ina roƙon Allah, Allah ka yafe min abin da na yi na baya. Wannan kuma an Allah ya da albarkar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo ƙarshe a gurina.
To tsaya, ka san kai yanzu shekarunka nawa kace?
40.
To ka kai shekara 40, baka tunanin wannan abubuwa da ka kai shekaru 10 kana siyarwa ɓata gari suna sha suna buguwa suna ta'addanci, kai baka san cewa abin nan duk da kai ba daidai bane?
Na sani, Allah ya yafe min dai kurum.
Shin baka san cewa a Kano an yi sabon kwamishinan 'yan sanda ba, da kuma irin jawaban da ya akan irin ku ɓata gari da kuke sai da wayannan kayan maye?
An yi, ana faɗa kuma Allah kuma ya kare mu.
To ba Ka ja hankalin sauran 'yan uwanka da
Allah ya sauwaƙe. Ina jan hankali da duk wanda yake sai da wannan abubuwa da ya haƙura ya daina, da ya haƙura ya daina. Ina
A ina da ina da ina da ina kake siyarwa kai?
Me fa?
Waɗannan ƙwayoyi.
A gida ne kawai nake siyarwa.
Na'am?
A garinmu ne.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji kuma duka kuka gani kuka ji abin da ya faɗa, yanzu haka dai sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, ya ba da umarni a mai da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai domin duka a faɗaɗa bincike akan waɗannan ƙwayoyi da kuma abubuwan da yake yi, wanda da zarar an kammala bincike, ko shakka babu za mu gurfanar da shi a gaban kotu na wannan shekaru da ya ɗauka yana wannan ta'addanci, yana lalata 'ya'yan mutane musamman matasa da wannan shaye-shaye na waɗannan mugayen ƙwayoyi, wanda ga sanan dama sun ce ita wannan farar ita ce wai ka sha ka ga aljani, waccan kuma ita ce wato diazepam, ita ma in ka sha to Allah dai ya kiyaye, da kuma wannan allurar da suke wa jikinsu a hannu suna buguwa. Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrinsu.